Sahabbai sai da ya fara cikin wanda isa ice nawasib ne, ya sa sai da na Abubakar yana ciki, sai da na Umar yana ciki, hatta na Aisha matar Annabi Muhammad sai da ya saka ta cewa tana daga cikin nawasib, wacce wai ta kafa gaba da Ahlul Baiti. Kowa ya san rigimar da aka yi a Siffinu da Jamal da waye, duka waɗannan matsaloli ne na tarihi da suka ainihin wato faffaru. Wadda haka muka ce tunda kun ce karatu ne sai an tattauna, to ga kunan ga gurin a tattauna. Yauwa, galibi kuma duk abin da za su kafa hujja da shi ɗayan uku ne: ko su yi ƙarya, don dama maƙaryata ne, kamar yadda Abdulhalim al-Gazzi yake faɗa, yake ce al-mu'ammamu ka'inun kazzab. Duk malamin da zaka gani da wannan bakin rawanin ko fari, in dai dan Shi'a ne, to ko ku kwanto ka kai maƙaryaci ne. Yanzu fa duk malamin da ka gani da wannan bakin rawanin a Shi'a ba waji kan ma'aiki ne ba. Dala in ka shiga intanet yanzu kenan jikokin Annabi nawa ne? Eh, to shi ma wannan fa na Zariyan fa yanzu ya juye fa, wai shi ma jikan ma'aiki ne fa. Wallahi ga fa yayin shi fa da yake shi dan Izala ne, amma shi ba jikan ma'aiki ba ne, kuma babansa ɗaya ma. Eh, amma kaga wai shi wai yanzu jikan ma'aiki ne saboda kawai tsabar bala'in ƙarya. Sannan abu na biyu, ko abin da bai inganta ba na tarihi da hadisai su ta kwasowa, ba abin da ya dame su. Sannan abu na uku, ko abin da ya inganta su jirkita mai su bashi muguwar ma'ana. Wallahi duk dalilin da ɗan Shi'a zai kafa maka bai fita daga ɗayan ukun nan: ko ya ƙarya, ko ya ɗibo abin da bai inganta bai tulo maka ya ce hujja ce, ko abin da ya inganta amma ya jirkita shi ya bashi muguwar ma'ana. Ɗayan uku. Duk sanda za ka tattauna da ɗan Shi'a, ka tabbatar ɗayan ukun nan za ku yi da shi. Don su an halatta musu ƙarya cewa in dai an kai gabar da ba za su iya kai ka ƙasa ba sai sun yi ƙarya, to su yi ƙarya don su samu su kai ka ƙasa. Wannan ya halatta. To shine sai ya ce wa idza sami'ta ar-rajul, in ka ji mutum ya ƙulu yana cewa takallam bit tauhidi, i magana da tauhidi, wa sharaha li at-tauhid, iman sharhin tauhidi, fa alam annahu kharijiyyun mu'taziliyun, to ka sani ba khawariji ne, ba mu'tazili ne. Kaga a wancan lokacin, saboda kowace magana da abin da ya dace da ita. A ƙasa a nan ba na hudun ya ce qala Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah fi Majmu'il Fatawa, a mujalladi na 13, shafi na 387, inda al-kalami alal mu'tazila, yayin da yake magana akan Mu'tazila sai ce usuluhum khamsatun, usul ɗinsu guda biyar, yusammuna ha, wanda suke kiranta. Akwai at-tauhidu wal adlu wal manzila bainal manzilatayn wa infadhil wa'idi wal amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar. Wayannan su ne usul wanda Mu'tazila ta ginu akan shi, akan aqidarsu. To shine haka kazalika abin da zaka ji suna faɗa a nan gurin at-tauhidu, sai ce indahum yatadammanu nafi sifati, a gurin shi ya ƙunshi, kakka ɗauka kai kake maganan tauhidi da ma'anan abauta ma Allah kar a haɗa shi da wa. A su in suka ce tauhidi, in Allah ya tabbatar wa da kansa wata sifa, to a kore ma Allah sifa. In Allah ya ce sami'un ne, a ce ƙarya ne, bai ji. In ya ce basirun ne, a ce ƙarya ne, bai gani. Yawwa, wannan shine abin da suke nufi da tauhidi. In Allah ya tabbatarwa da kansa wata sifa, to a kore sifar, ka a tabbatarwa da Allah. In Allah ya ce yana da hannu a Qur'ani, a ce ƙarya ne, bai da hannu. In ya ce yana da fuska, a ce ƙarya ne, bai da fuska. In ya ce yana da rai, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyu al-qayyum, a ce ƙarya ne, Allah ba shi da rai. In ya ce yana magana, a ce ƙarya ne, bai magana. Wai daddun gudun kada a kamanta Allah da mutum sai sa suka yi wannan, suka ce to wannan sifan tunda da an ce rai, Allah ma rai rai, to ai Allah na da rai, halittu ma na da rai. Ai in an yi haka an kamanta Allah nawa da halitta, to ƙarya ne, Allah bai da ran. Gani gani, a ce ya za a ce Allah na gani, bayi nawa na gani? In an kamanta, an yi haka an kamanta Allah, to da haka ba zai yiwu a ce Allah na gani ba. To shine yake faɗa daga ƙarshe, sai yake cewa aw yaqulu fulanun mujbirun mujbirun, ko ya ce wane mujbiri ne, aw ya takallamu bil ikhbari, ko kuma kaji yana magana akan abin da ya shafi hadisi, aw ya takallamu bil adli, ko yana magana akan abin da ya shafi adalci. Fa'alam annahu qadariyun, ka sani wannan Akwai bambanci tsakanin ƙadiriya da ƙadariyun. Su ƙadariyun mutane ne da suka bayyana, hadisin yana cikin Muslim, a farko-farko suka ce kwata-kwata ba su ma yadda da ƙaddara ba. Wannan yayin da aka samu wasu waɗanda suka zamanto a ƙadariya, wanda su kawai sun saki jiki, duk abin da ya faru sai su ce Allah ne ya ƙaddara. A muƙabilinsu sai aka samu wasu suka ce kwata-kwata ba su ma yadda da ƙaddara ba. Dama duk sanda aka samu guluwi sai an samu mai jafa'i. La'anna hadhihi al-asma, domin waɗannan sunaye, muhdatha, fararrun sunaye ne, a hadasaha ahlul ahwa'i, yan son zuciya ne suka kirkiro ta. Qala Abdullahi ibn al-Mubarak, Abdullahi Mubarak ya faɗa ya ce: la ta'khudhu, kada ku karɓa, an ahlul Kufa fi rabdi shay'an, dangane da mutanen Kufa akan abin da ya shafi shi'anci sannan da kuma ƙin sahabbai, kar ku karɓi kowane ɓangare daga gurinsu. Wala an ahli Shami fi saifi shay'an. Bari mu tsaya nan da wannan maganar tashi da ya faɗa ta Abdullahi bin Mubarak tana da tsawo ƙwarai, kuma akwai buƙatar sai an yi bayanin a san mutanen Kufa, sannan a san kuma mutanen Sham da mutanen Basara. Shi yasa na daga cikin dalilan da kaga malamai suna magana akan abin da ya shafi Makka da Madina, galibin bala'i na biɗa na addinin Musulunci daga ƙasashen waɗanda ba Larabawa ma ya taso ya zo shigo ma addinin Musulunci. Allah subhanahu wata'ala ya samu dace. Abinda muka faɗa daidai, Allah ka ba mu lada, wanda kuma muka yi kuskure, Allah maɗaukakin sarki ya yafe mana. Allah kuma ya sa mu gama da ainihin wato duniya lafiya. Ina ganin ta yi ba mamaki gobe ba za mu yi karatu ba, saboda wani uzuri da nake ganin aridi zai iya ainihin wato bujiro min. Sai sati mai zuwa ne wataƙila ina ganin za mu yi karatu. Abinda muka faɗa daidai, Allah ba mu lada. Eh, da biyu aka tashi ko ban faɗa ba ko? To bari rubuta ne kan manta. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.